أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المصومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على أفضل خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa ƙarin ni'imarsa a gare mu da ya sake nuna mana wannan rana ta wato Talata kenan, 21 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 3 2026 miladiyya. A wannan darasi na 24 kenan a wannan masallaci mai albarka na Masjidul Awwabin da ke wannan anguwa ta Askwalaye, wato anguwar Sunusi New Extension da ke birnin Kaduna, Najeriya. A jiya mun take sura ta 38, Suratu Sad. Yau za mu tashi sabon sura, Suratu Zumar, wadda ke ce sura ta 39 idan wato an ɗauko lissafin surar Alkur'ani daga Fatiha. Sura ce makiya kamar wadda aka baro a baya, tana da aya 75 kenan, wanda yake Suratu Zumar Sura ce da aka ambaci zumar. Zumar kuma jam'i ne na zumra. An ce zumra su ne taron jama'a. Bayan wannan sura ba suran da aka ambaci wannan kalma sai a cikinta. Allah ya kawo jama'o'i guda biyu, jama'an 'yan aljanna da jama'an 'yan wuta. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci cikin dukkan abin da za mu faɗi a wannan sura mai albarka. Ubangiji ta'ala ya albarkace mu da shi. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء. سبحانه هو الله الواحد القهار.
Allah ta'ala yana ba da labari cewa Alƙur'ani wannan littafi saukakke ne da gare shi. Tanzilul kitabi min Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tanzilul kitabi min Allahil Azizul Hakim. Wannan littafi saukakke ne daga Allah Al-Aziz mabuwayi, Al-Hakim mai hikima. Wato littafi ne wanda yake wanda ya saukar da shi ya gagaru kowa, da aka dole littafin shi ma ya gagaru kowa. Alhakim kuma wanda yake da hikima cikin al'amuransa, ta yadda duk abin da ya zo a cikin littafin abu ne wanda ya dace, abu ne wanda ya cancanta, abu ne kuma wanda aka sa shi a matsayin da ya dace. Shine alhakim, wanda cikin al'amuransa akwai hikima gaba ɗaya. Da aka tunda shi ya saukar da littafi, to da aka littafin shi ma akwai hikimomi da yawa a cikinsa. Ina fata an fahimci wannan. Allah ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq. Lalle mun saukar maka da wannan littafi da gaskiya. Abin da yake kunshe da shi gaskiya ne cike a cikin shi, sannan kuma dan gaskiya aka saukar maka da shi. Da haka fa'budillaha, ka bauta wa Allah, mukhlishan lahuddin, kana mai tsarkake addinin gaskiya gare shi wanda babu shirka a cikin shi. Addinin da babu riya, babu gaurayen shirka a ciki, babu haɗa Allah da wani a cikin shi, babu nufatan wani Allah a ciki. Shi ne an umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tsara ikhlasi cikin bautansa. Allah ya ce ala, ku saurara, inna ala lillahi dinul khalis. Lalle addini wanda yake tsarkakakke wato na Allah ne. Wato Ubangiji ta'ala yana amsan addini ne kawai wanda aka yi shi dan shi, aka yi domin shi. Wallazina ittakhadhu min dunihi awliya, waɗanda suka riki wasu koma bayan Allah a matsayin masoya, suna soyayya, suna son su irin son da suke ma Allah. Idan da zaka tambaye su me yasa kuke kiran wani koma bayan Allah, ko kuke ɗaukan haƙƙin Allah kuke baiwa wani, za su ce ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Mu fa ba wani abu yasa muke bauta musu ba face dan su kusanto da mu zuwa ga Allah gab da mun yi nesa da shi, su cece mu, su kai mu wurin Allah, zunuban mu yayi yawa da sauransu. Wannan shine manufan shirka a farko, kuma shine manufan shirka a ƙarshe. Idan muka lura da bautan da Yahudawa suka ma Uzairu, shi ma manufan ita ce mai wato ceto.
Idan muka ɗauki bautan da Nasara suka ma Isa ɗan Maryama, shi ma manufan shine mai ceto. Idan ka ɗauki mutan Makka da ake gwagwarmaya da su, su ma abin da suka faɗa kenan. Su ne suka ce ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. To kuma har yanzu waɗanda ake cewa fa shirka kuke yi, wannan tawassulin da kuke cewa kuna riƙon wasu waliyai ko manya-manyan mutane a cikin ku su kai ku wurin Allah, shine ainihin shirk, shine asalin shirka. Sai su ce mu fa ba bauta musu muke yi ba, Allah ya mana nisa, da haka ba za mu iya kiran shi ba, da haka sai mun riƙe su za su kai mu wurin Allah. To babu bambanci tsakanin shirkan da da na yanzu. Haka idan ka koma kissan Annabi Nuh alaihi salam, shi su ma abin da suka riƙa kenan ko? Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'a wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Abdullahi dan Abbas ya waɗannan mutane ne mutanen kirki, tsawon lokaci aka yi a cikin mutanensu wanda ba wanda suka bauta mawa sai Allah. Amma daga baya shaidan ya zuga su, suka koma kiransu suna neman biyan buƙata a wurinsu irin biyan bukatan da ake nema a wurin Allah. To duk wani abun da za ka yi riƙa wani ka kira shi irin kiran da kake ma Allah wai dan ya kai ka wurin Allah, to shine asalin shirkan da Qur'ani yake magana akan shi, babu bambanci. An gane ko? Amma sai shaidan ya raya musu cewa ai duk maganan shirka da ya zo a Qur'ani magana ne na bautan gumaka. Da haka ana so a kau da hankalin mutane ga barin tauhidi. A in ka ji a magana akan shirka a Qur'ani, to magana ne na bautan gumaka. Amma dan ka kira wani ya kai ka wurin Allah, ai baka isa ka je wurin shugaban ƙasa ba tare da wasu sun kai ka ba. To sai kuma Allah, sun manta shi shugaban ƙasa gajiyayye ne, ƙasashe ne ko? Yana jin tsoro kada a zo a kashe shi, yana da kasawa, da haka shi yasa yake buƙatar duk wanda zai zo a bincike shi kafin ya haɗu da shi ko? Amma Allah yana da irin wannan sifa ɗin? Ba shi da shi. To da haka sai mu gane shirkan mutanen farko shine shirkan mutane ƙarshe da suka saje da musulunci, suna tawassuli da sunan wato suna neman kusanci zuwa ga Allah. To kaga su ma mutanen Qurayshawa kafirai da aka matsa musu da matsa musu lamba akan shirka, sai suka ce ma na abuduhum, ba bauta musu muke ba. Mu abin da muke kawai muna neman su kusan su kai mu wurin Allah ne, gab da Allah, da mu yi nesa da shi. Inna Allah yahkumu bainahum, sai Allah ta'ala ce lalle Allah zai hukunci a tsakaninsu, fi ma hum fihi yakhtalifun, cikin abin da suka sassaba game da sha'anin Allah. Shi ne ko a tsakaninsu ba su iya tsaye da wanda ya cancanta a ce shi zai kai wurin Allah ba. A tsakanin su kansu mushrikai, ko a yau wanda suke shirka da sunan tawassuli, ba su yarda su tsaya bayan wani mutum ɗaya ba, kowa da nashi abin da ya riƙe din. To sai a ce to kuma ku taru ku tsaye da mutum ɗaya da kuke gani ya dace, mu ma sai mu yi aiki irin shi ko? Allah ya tsare mu. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Lalle Allah ta'ala baya shirya sadda wanda ya kasance kadhib, mai ƙarya. Shine duk lokacin da za a yi shirka, to sai an goyantar da shirkan da mai ƙarya a cikinta. Shi sanda yake faɗi ya san ƙarya yake yi, kuma waɗanda suke sauraro su ma sun san ƙarya yake yi, amma duk da haka za su yi kabbara kuma a wuce wurin ko? Kadhibun ne, kaffar, mai yawan kafirci, mai yawan furta kafirci ko aikata shi ko kiran mutane zuwa gare shi. Sai Allah ta'ala ce law aradallahu an yattakhidha walada, da Allah ya yi nufin ya riƙi wani ɗa kamar yadda su wato Yahudawa suka riƙa suke ɗaukan Uzairu ɗan Allah ne, haka kuma Nasara suke ɗaukan Isa ɗan Allah ne, haka kuma su ma 'ya'yan Larabawa suna ɗaukan wa mala'iku ma 'ya'yan Allah ne mata, kamar da makaranta a darasin da ya gabata. To da Allah yana so ya ɗauki wani riƙe wani a wani ɗa, lastafa mimma ya khuluqu ma yasha, da shi zai zaɓa ba ku za ku zaɓa masa ko? Da ya zaɓa daga cikin wanda ya so daga cikin halittunsa, sai ya zaɓa wanda ya ga ya dace. Subhanahu, ba zai ma yi haka ba ko? Shine tsarki ya tabbata ga Allah, baya buƙatan ɗa, ya tsarkake kanshi daga buƙata. Da haka ku da kuke da buƙatan ɗa, ku ke da buƙatan shi, amma Allah ta'ala ba shi da buƙatan ɗa. Huwallahu, shine dai Allah alwahid, ɗaya, alqahar, wanda ya rinjaya da mulkinsa da ikonsa akan kowa. Shine Allah, shine abin bauta mawa wanda ya cancanta shi kadai a bauta mawa. Alwahid kenan, alqahar, wanda ya rinjaya. To kaga waɗannan ayoyi sun fara da mai raddi game da abin da ya shafi shirka da kuma rusa mai dalilansu, wanda ke tabbatar da annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan ya bi jerin takwarorinsa annabawa wurin da'awa iri ɗaya duka. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin Rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kowanne manzo kiran farko da yake kenan. Daga baya sai a bashi shari'a da hukunce hukuncin da ya dace da al'umman da yake kira. Na biyu kuma tabbatar da tauhidi ɓangarorinsa guda uku. Tauhidi na farko tauhidin rububiyya, shine tauhidin tabbatar da cewa dukkan wasu halitta da yin halittan da gudanar da halittan da sarrafa su a hannun Allah kaɗai yake, babu wanda ke iya yin ba shi ba. Wannan shine tauhidin rububiyya. Tauhidi na biyu kuma tauhidin uluhiyya, shine tabbatar da cancantan Allah abota masa shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani ba, ba tare da kuma an ƙyale kiran shi a kira wani ba. To in ka tabbatar da wannan sai ka je kashi na uku, sai ka ce kuma duk sunayen Allah ta'ala da siffofin shi da ya dace da shi, duka waɗannan sunayen da siffofin babu mai irin shi. To idan ka kiyaye wannan sai ka cika tauhidi. Abin da ya rage shine ka tsara kuma mai shigowan shirka cikin su. Abu na uku, za mu gane cewa babu ko shakka a kullum Qur'ani yana ɓata wato dalilan kafirai na shirka, wanda kuma babu wani dalili da aka rusa wanda suka zo suka tabbatar da shi daga baya, wanda kuma ke tabbatar da cewa tunda ko haka ne, tunda Allah ta'ala ce tanzilul kitabi minallahi ko wato saukar littafi, saukar da Allah ta'ala ya saukar da littafi ya ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi din, wannan yana cewa akwai dalilin da Allah ta'ala ya saukar da Qur'anin da kuma waɗanda aka saukar mawa shine gaskiya. Wannan kuma gaskiya ita ce hisabi, shine kiyama, tabbatar da akwai inda ake so a je, akwai sakamakon da zai biyo baya. Allah ba zai yi duniya ba sannan ne ya sauko masa da littafi don su shiryu, a ce kuma ƙarshe ba abin da ake so a cimmawa. To wannan abin da za a cimmawa shine gaskiya ɗin da Allah ta'ala ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq. Na'am.
خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفور ألا هو العزيز الغفار. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنا تصرفون. إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور.
Na'am, wannan ita ma ayoyi ne wanda suke tabbatar da tauhidin Allah da dalilai wanda suke duk wanda yake da hankali to ba zai shakka game da su ba. Khalaqas samawati wal arda bil haqq. Allah yana nanatawa cewa ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya. Shine ba a yi su dan wasa ba, ba a yi su kuma haka kawai ba. Nan ce bil haqq shine abin da yake ba haka kawai aka yi shi ba.
Ba haka kawai za a yi kasuwan ta watse shikenan an tafi ba, akwai kuma sakamako da zai biyo ba. Shine Allah ta'ala ce yukawwirul laila 'ala nahar. Ubangiji ta'ala yana shigar da dare akan yini, sai ya zanto zuwan dare sai ya tafiyar da yini ko? Zuwan dare anan shine bayan sallar la'asar gab da magariba sai ga duhu ya fara. To wannan shine shigar da dare a cikin yini ko? Wa yukawwirun nahara 'ala al-layl, sannan kuma yana shigar da yini a cikin me? Dare. Wato sai ya zanto zuwan yini sai ya tafiyar da dare. Shine a yanzu muna gani nan da 'yan mintoci sai mu fara ganin haske, wannan hasken sai ya tafiyar da dare. Allah ta'ala ce wa sakhkhara shamsa wal qamar. Ubangiji ta'ala shine wanda ya horar da gudanar rana da kuma wata. Gudanuwansu, tafiyansu a falakinsu ba sa canzawa har zuwa lokacin da Allah ta'ala ya so kuma ya kaddara su tsaya da aiki. Amma gudanansu da yanda muke amfana da su lokaci bayan lokaci, duka wannan Allah ta'ala ce horarwarsa ne. Inda bai so ba da sun zama cutarwa a gare mu. Ka duba sha'anin rana, da yanda muke gani muke kokawa zafin rana, zafin rana, amma Allah ta'ala ya sauwaƙe ta zanto mai amfani a gare mu. Ba mu kaɗai ba, har da dabbobinmu, har da ma tsirranmu, duka suna ci daga wannan ranar. Haka idan baka sha ranar nan ba sai zanto ka samu wata irin cuta. Haka ita ma wata, in Allah ta'ala ya ga dama sai ya zanto abin cutarwa a gare mu saboda sanyi da take kunshe da shi. Kuma Allah ta'ala sai ya sauwaƙe mana irin wanda muke buƙata muke samu. Sai Allah ya ce kullun yajri li ajalin musamma. Kowane ɓangarorin guda biyu na rana da wata suna tafiya ne zuwa ga wani lokaci sananne da Allah ya ga dama ya dakatar da su. Ala, ku saurara, huwal aziz, wanda ke gudanar da waɗancan halittu da gudanan su shine buwayi. In an ce al-aziz shine wanda ya gagaru kowa. Da haka ana alamta maka sunan da lokacin da kake buƙata, wato an fi ƙarfinka, an rinjaye ka, sai ka kira al-aziz, to sai ya bi maka haƙƙinka ko? Wasu sunayen ana kawo maka su domin kai amfani da su wurin tawassuli da su wurin roƙon Allah ne. Al-Ghaffar, mai kuma yawan gafara. Kada ka ce ka yi zunubin kuma ka tuba, yanzu kuma ba sai ka nemi gafaran ba, tunda ka san ko ka yi Allah ba zai gafarta maka ba. Sai aka ce to wannan ai Allah ne Al-Ghaffaru, daman shi mai yawan gafartawa din ne. An gane ko? Kaga Al-Ghaffaru daman sunan za ta tabbata ne in ka yi da yawa an maka da yawa. To dan ka yi kaɗan an maka kaɗan, kaga bai zama Al-Ghaffar ba. Amma ana so in ka yi da yawa sai kuma ama da yawa ɗin kenan. Sai ya zanto gafaran an maka da yawa. To sai Allah ya cika sai sunan shi ta kamala tabbata akan ka kenan. Khalaqakum min nafsin wahida, shi ne dai wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Ranwa? Ran Annabi Adam ko? Duba da halittan farko, Annabi Adam shine halittan farko. Bayan Allah ta'ala ya halicci Annabi Adam kuma ya buga ɓangaren bayansa wanda aka samar da dukkan halittun da za su biyo ta bayansa, shine wato tsatson zuri'ansa gaba ɗaya ta ƙashin bayansa suke. To sai ya zanto bayan shi ɗin ya haihu, ɗansa ma ta haka ‘ya'yansa, haka ɗan ɗansa, haka ɗan ɗansa. Yasa kowane ɗan adam in dai namiji ne, ‘ya'yansa to a bayan ƙashin bayansa suke ko? Ya khurju min bayna sulbi wat tara'ib. As-sulb shine ƙashin bayan nan. Yasa suka ce namiji idan ya haihuwa da yawa sai ya fara tankwarawa saboda ‘ya'yansa sun zubo da yawa ta wurin. An gane ko? To Allah ta'ala ce thumma ja'ala minha zawjaha, sannan ya sanya daga wannan halittan sai ya samar mata mai abokiyar zama, ita ce Hawwa'u ko? Shine Allah ya halicce ta daga mai haƙarƙarin hagu na Annabi Adam, wanda yake haƙarƙarin hagu ya nuna halittansa akwai hagwantaka ko? Kuma ya nuna cewa ɗan adam namiji baya iya samun natsuwa sai da su, tunda kusa da haƙarƙarinka nan zuciyanka yake. Shi yasa mace take ratayuwa da zuciyan ɗa namiji, sannan kuma idan kuma ya karkata da ita zuwa gare ta gaba ɗaya sai ya halaka, in kuma ya janye gaba ɗaya ya batta sai ya rasa natsuwa. Shine Allah ta'ala ya ce wa thumma ja'ala minha zawjaha wa anzala lakum minal an'am, sannan ya saukar muku daga me? Daga dabbobin gida da kuke amfana da su. Dabbobin gida jinsin raƙuma, wato shanu da ɓangaren tumakai da kuma me akuyoyi. Wannan su ne in ka ji an ce an'am, su ne jinsin dabbobin nan guda huɗu. Ya saukar muku da su. Ko Allah ta'ala ya saukar da su a yanda suke muke ganin su sauko da su ake, tunda ba a yi magana akan halittansu na farko ba, tunda mu ɗan adam mun san halittarmu na farko Annabi Adam. Sannan ga abin da ya faru, Allah ta'ala ya sauko ya ce su fita daga me aljanna. To su waɗannan dabbobin da muke gani ta ina suka samu?
Wasu malaman suka ce su ma lokacin da aka ce qulna habitu minha jami'a, to hatta dabbobin da za su ci su amfani da shi tare aka sauko musu da shi. Shine sai a ce Allah ta'ala ya ce wa anzala lakum minal an'ami. Da Allah ta'ala ya ce su sauko, sai kuma biyo su da me? Dabbobinsu. Sakkowansu daga sama, to Allah ne ya saukar da su tare da dabbobinsu. Waka ce ana izina ne zuwa ga abincin dabbobin wanda yake faruwa daga saukan ruwan sama ko? Idan ruwa ta sauka sai a samu tsirrai. Waɗannan tsirran kuma su dabbobi suke ci. To da aka duba da abincinsu shine rayuwansu, kuma ruwan sama shine sababin, sai aka ce to yanda aka saukar da abincinsu da shine rayuwansu, sai aka ce su ma an sauko da su daga sama, duba da abincinsu daga sama yake. An gane ko? Amma idan muka lura da wancan fahimtar tafi kusa. Allah ta'ala ya ce wa anzala lakum minal an'ami thamaniyata azwaj, shine sinfi bibbiyu bibbiyu guda huɗu, shine sinfin dabbobi guda huɗu, shine ɓangaren abin da ya shafi mai raƙumma mace da namiji biyu kenan ko? Bangaren abin da ya shafi shanu mace da namiji huɗu kenan. Bangaren abin da ya shafi tumakai mace da namiji shida kenan ko? Bangaren abin da ya shafi akuyoyi mace da namiji su ma. Ya khuluqukum fi butuni ummahatikum, shi ya halicce ku a cikin cikin mahaifan, wato iyayenku mata kenan. Khalqan min ba'di khalqin, halitta bayan halitta. Shine halitta bayan halitta, shine halittan ku na farko, shine ya halicce ku daga digon mani. Wannan digon manin da ya tsirtu cikin wato mahaifa, har Allah ta'ala ya kaddara cikin zango na farko bayan kwana 40 ya koma ya rikide ya koma mai zama mai ya zama wato gudan jini. Bayan kwana 40 ya rikide ya zama mai tsoka. To wannan shine wato ya khuluqukum fi butuni ummahatikum, shi yake gudanar da tsarin halittanku zango bayan zango a cikin cikin mahaifanku. Khalqan min ba'di khalqin kenan, fi dhulumatin thalath, cikin dufai guda uku, duhu bayan duhu. Duhun farko shine duhun cikin shi a karan kanshi ko, sai duhu na me, na ita mahaifan ko, sai kuma duhu na uwar mahaifa kuma. Uwar mahaifa wanda idan an haihu ake zuwa a birnin nan. To duhu bayan duhu, waɗannan duhu bayan duhu duk da kake a ciki, Ubangiji ta'ala shi ya baka tsaro, ya baka kulawa, kuma ya ciyar da kai, kuma ya shayar da kai. Wanda a gefen ka dama da hagu wani acid ne wanda da ka sha za a yi baka, amma Allah ya tsare ka daga wannan wato acid din. Saboda me? Shi ya ga dama ka fito ko kuma ya ga dama ka halaka a ciki. To wanda ya baka wannan tsaro din, kaga ba zai gagare shi bayan ka fito kuma ya tsare ka ba ko? Wanda ya tsare ka, babu wanda ya tsare ka a wannan halin, babu wani dalili da za ka kalla da ya wuce Allah shine dalilin tsaronka ko? Da ka sha wannan abin da ka iya halakar da kai. To in dai ko shi ya wannan kuma babu wanda ya da'awan shi in ba shi ba, to kaga ka fito fili kuma ka ce Allah ba zai tsare ka ba sai ka yi rarrame rarrame, to kaga dan adam yayi butulci kenan. Sai Allah ya ce to wanda ya muku wancan ni'ima, zalikumullahu rabbukum, shine Ubangijinku, abin bautanku shi kadai. Lahul mulk, shi ke da mallakan komai da kowa. La ilaha illa huwa, babu abin bauta bisa ga cancanta da gaskiya sai shi. Sai Allah ya ce fa anna tusrafun, ta yaya ake kauda tunaninku da hankalinku sai ku koma kiran wani wanda ba shi ba, har ya kai ga lalacewar dan adam ya kai ya sassaka gunki da hannun shi kuma ya bauta mishi. Allah ta'ala ce in takfuru fa inna Allah ghaniyun ankum. Idan kuka zaɓi ku yi kafirci, duk wancan misalai dalilai da aka kafa muku kuka zaɓi kafirci, to fa inna Allah ghaniyun ankum, Allah ya wadatu gabarinku, shine babu abin da za ku iya cutar da Allah. Wala yarda li ibadihi al-kufr, Ubangiji ta'ala bai yarda ma bayinsa su yi kafirci ba, shine babu wani dalili na hankali da zai goyi bayan yin kafirci, babu wani dalili na tilasci da zai goyi bayan yin kafirci ko. Yanzu misali game da abin da ya shafi ci da sha, ai akwai dalilin tilasci da kake buƙatan dole ka ci kuma dole me, dole ka sha. Amma game da abin da ya shafi sabon Allah babu dalilin tilasci, babu wata sabon Allah balle ta kai ga kafirci da zaka ce kai bayan da ka iya sai ka yi, sai dai in ka zaɓa ka yi haka ɗin, amma ba za a ce wato dalili ne na dole ya sa ka aikata ba. Wa in tashkuru yardahu lakum, in ku gode ma Allah ta hanyar tabbatar tauhidi gare shi, yardahu lakum, Ubangiji ta'ala yardan shi zai tabbata a gare ku, wato zai yarda ku. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Duba da yanda ayoyin suke jerantuwa, dukkan wani mai imani wanda kuma ke da alaka da wani wanda yake kafiri, to.
To zai ce wato iyayen shi fa idan iyayen shi kafirai ne, ƴan uwan shi fa idan ƴan uwan shi kafirai ne, wato waɗanda suke da alaka ta sarakuntaka idan suna da shi, to idan suka zanto kafirai ya zai yi? Wannan ya ma wato muminan farko tsauri, su muminai amma ƴan uwansu waɗanda yake ba muminai ba abin na damun su. Sai Allah ta'ala ce wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani wata rai ba ta ɗaukar laifin wani ya zanto cewa sakamakon laifin wani ya shafe ta. An gane ko? Wala taziru waziratun wizra ukhra, wani mai ɗaukan nauyi baya ɗaukan nauyin waninsa. Shine ba za ka ɗauki nauyin wani na zunubi a ce kai ma yana kanka saboda alaƙa da shi, saboda ɗanka ne ya yi laifi a ce kai ma kana da commission, kuma matuƙar ba kai ka taimaka masa ba ko kai sakaci. Bara a ce saboda matanka ta yi laifi kaza ba kai ma kana da laifi, matuƙar ba da hannunka a ciki ba. Haka ɓangaren iyaye, haka abokantaka, haka kusanci, duka wannan laifin wani baya shafin wani. To sai zanto wannan aya ta zanto rahama da rangwame ga sahabbai. An gane ko? Thumma ku ake maida ku. Maidawa ta farko shine maida ainihin ranku ko? Sannan maida ku zuwa ga mai sakamako, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, domin ya ba ku labari game da abin da kuke aikatawa. Nan Ubangiji ta'ala yana Nana ta ba da labari. Idan aka ce zaka ba da labari, ka san hakikanin abin da ya faru kenan. Aka ce za a ba shi labari, to shi wanda za a ba labarin sai ce shi zai ba da labari. An gane ko? Ka yi abu sai aka ce ka zo za a baka labarin abin da kai, kaga an wuce da tunaninka kenan. Ya fi a ce Allah ta'ala za ka ba shi labarin abin da kai, sai ce shi zai baka labarin abin da kai. Kenan akwai abin da kai ma kai baka san kai ba, to shi zai baka labari. To wannan razani ne ga dukkan wanda yake gani yana yin abu Allah ta'ala bai sani ba. Innahu alimun bi dhati sudur, lalle Allah ta'ala masani ne game da abin da ke cikin mai zukata. Abin da ya ɓoye mutum ya ɓoye a cikin zuciyar shi Allah ta'ala ya sani, kamar yadda ya san wanda ya bayyanar gaba ɗaya. Waɗannan su ma ayoyin suna ƙara tabbatar da bayani akan wato halittan Allah subhanahu wataala da yadda yake gudanar da su, wanda suke tabbatar da tauhidi. Gudanar halittar sama da ƙasa, shigewan dare cikin yini, shigewar rana cikin yini, wato rana cikin dare, duka waɗannan suna tabbatar da tauhidin Allah ne. Kuma wannan ke nuna falala da Allah ta'ala ya ma bayansa wurin gudanar da halittarsu da tsaro da ya ba su tun a cikin mahaifansu. Kaga wannan ko ba wani gunki da ya magana balle ya ce maka shi yake yi. Haka kuma wannan ke tabbatar da cewa babu ko shakka dukkan wani abin da za ka gani na cika ko wani abin da ya shafi yawaita ko adadin mutane da suke akan kafirci ko shirka, kada ya baka mamaki. An gane ko? Domin duk abin da suke a kai, babban abin da za ka kalla suna kan abin da babu hujja ne, babu dalili. Duk taron mutanen da za ka gani in dai akan shirka suke kira, za ka samu tambaya ɗaya za ka musu fabuhitar ladhi kafar, sai su rikici. An gane ko? Shine idan ka zo da wata bidiya, tun kana da yawan jama'a sai ce maka a ina ka ga wannan, waye riga ke ya riga ka yi a cikin magabata? Sai dai misali, sai dai kwatance kenan. To Allah ta'ala kuma ya wadatu ga barin abin da bayinsa suke aikatawa. Shine Allah bai da buƙata a wurin bayinsa, amma dukkan bayi suna da buƙata a wurin shi. Sannan dukkan wani ibada da kake yi, tabbatar da tauhidi, sallah, azumi, duk wani da'a da zaka yi, to Allah fa babu abin da yake karuwa da shi. Shine ganiyun ankum din. Sannan wannan kuma ke tabbatar da adalcin Ubangiji subhanahu wata'ala ta yanda ya gama ma ainihin bayinsa bayani filla filla na abin da zai gyara su, abin da zai sa su haɗu da shi lami lafiya, duk ya gama masu wannan. Wannan shine kuma adalci. Wanda ya tanaji abin na sakamako mai kyau da mara kyau, sai ya ce maka ga abin da in kai zaka samu sakamako mara kyau, ga abin da in kai zaka samu sakamako mai kyau. Ai ya gama maka komai. Ya ce kuma dole wannan sakamakon ɗayan biyu ne, amma sai maka fayyace maka ga yanda zaka yi mai kyau, ga yanda zaka yi mara kyau. Kaga shine cikakken adalci. Tunda shi ya halicce kuma ya kaddara abin da zai zo a ƙarshe, sai ya ce maka kuma ga abin da zai faru ka samu kyakkyawa ko mummuna. To wannan shine cikan adalcin Ubangiji subhanahu wataala. Na'am.
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ta'ala ce wa idza massal insana durrun, idan ainihin wata cuta ta shafi wani ɗan adam, al-insan shine dukkan wani mutum, aksariya kenan, mafi yawancin mutane idan wata cuta ta same su shine abin da ba sa so, rashin lafiya, tsoro, hasara, dukkan wani abin ki shine durrun. Da'a rabbahu muniban ilayhi, sai ya koma kiran Allah, yana ta addu'a, yana mai da al'amuransa zuwa ga Allah, Allah ya yaye masa. Ko yana yin duk abin da Allah ta'ala zai sa ya yaye mashi, ya yi sadaka, ya karanta alkur'ani, ya sa mutane su masa addu'a, ya bayyanar a fili da zahiri, ko ya yi ma Allah wato magiya, Allah ya yaye masa. Wannan ɗabi'an ɗan adam kenan. Thumma idza khawwalahu ni'matan minna, idan muka bashi wata ni'ima, muka masa ya bashi wancan damuwan da wata ni'ima ta biyo baya minhu, nasiya ma kana yad'u ilai, sai ya manta yanda da yake kiran Allah da yake da magiya da nacin sallan dare da azumi da karanta alkur'ani da sa a masa addu'a, sai ya manta da fa ga yanda ya dinga. Shine ma kana da'u ilaihi min qabl wa ja'ala lillahi andada, sai ya sanya ma Allah mai kishiya, shine sai ya koma shirka, li yudilla an sabilihi, domin ya batar ko ya batar da mutane ga barin tafarkin Allah, ya batar da kanshi kuma ya batar da wani shi. Shine sai ya zanto a ɗabi'an ɗan adam lokacin da yake so ya samu, to zai koma zuwa ga Allah don ya samu. To amma kuma daga baya idan ya samu ɗin, ko kuma Allah ya yaye mashi, misali in talauci ne, in tsoro ne, rashin lafiya, daga baya in Allah ta'ala kuma ya bashi abin da yake so, sai ya manta da Allah ya kira ya bashi, yanzu kuma sai ya koma mai tunanin wani Allah ne zai iya kare shi ba Allah ba. Abinda ayan take nufi, a ɗabi'an mutane a samun farko suna gani cewa Allah zai iya ba su, amma idan suka kai wani mataki kuma na samun, sai suke gani za su iya yin hasara ko su rasa, sai su kira wani Allah ya kare su, sai a ce sai sun tashi tsaye. Kamar yadda ɗabi'an mutane da suke a kyau, lokacin da baka da shi, ba kai matsayinka ba na matsayi na iko ko na mulki ko na wadata, to zaka ce zaka gansu da tauhidi. Yanzu duk wanda suke neman madafin ikon nan a farko, wanda ba su ga sun shiga ba, zaka yi shi ya dogara ga Allah, Allah yake ba da mulki. Amma fa in ya zo kuma ya samu mulkin, ba zai ƙara maka irin wannan tauhidin ba. In dai ka taɓa tattauna da ire-iren su lokacin da suke neman madafin ikon, za ga akwai tauhidi a bakin su. Amma lokacin da suke so su koma karo na biyu ko, to sai ka kuma ba sa kawo maganar tauhidi, Allah ke ba da mulki, a'a yanzu ikon mu fa ke da mulki, jam'iyyar mu ne take da me, take da fifiko, muna da jama'a kuma muna da kuɗi, an gane ko? Sannan kuma ƙarshe sai a bage da zuwa shirka wurin bokaye, ƙasa da ciki da wajen ƙasa. Duk wani gawartaccen boka da yake ƙasa da yake wajen ƙasa za a je a nemo shi. Amma ya manta da kuma tauhidi ko? Da ya zo ma mutane ya san cewa lallaɓan mutane da ba su wani abin da zai ruɗe su ko zai iya ba shi mulki. Amma yanzu da ya samu, to wannan ɓangaren masu mulki ke. To kuma ka je ɓangaren kuma da yawa daga cikin ma mawadata su ma. Sanda suka fara ririta dukiyansu a hankali, suna ririta shi har suka samu wani jali da Allah ta'ala ya sanya mashi albarka suka samu, to sai su ce Allah ya taimake su. Amma bayan da suka samu taimakon Allah, sun samu wadatan kuma sun kafu, sai sun karara marama abin da zai tsara dukiyan. Saboda shaidan me shaidan ya iduhumul faqara. Dan adam da kake gani lokacin da ya fi samu ya fi tsoron rasawa kafin ya samu. Ko kafin ya samu baya jin tsoron rasawa, amma fa in ya samu ya fi kowa tsoron rasawa. To wannan tsoron rasawa ya sa mutane bayan sun samu ni'ima sun fi yin shirka akan kafin su samu. Wannan ɗabi'an mutum kenan.
Wannan ba a yi magana akan kafiri zalla ba, hatta muminai musulmai suna iya samun kansu a wannan halin. Allah ya tsare mu. To ya kamata dan adam ya sani lokacin da Allah ta'ala ya ɗaukaka shi, to lokacin ya fi kamata ya gode ma Allah ta hanyar mai kiyaye harshen shi da ayyukan shi da tunanin shi ga Allah shi kaɗai, ba tare da ya haɗa shi da wani ba. An gane ko? Sai a ce maka to in baka tashi tsaye ba ka bi malamai, ai duk wanda ka gan shi ya ci nasara, to ko dai me ya ɓoye a wani wuri mai kyau yayi, ko ya shiga wani wuri ɓoye yayi. Abinda ake so sai ka shiga society, ka shiga club kafin za ka iya tsara dukiyanka. In baka yi ba to za a yi baka. Ai duk wanda ka gan shi kawai kai dai ka ga mutum, sai a rinka maka tun kana cewa kai Ahlus sunna ne, kai baka kaza, kai baka kaza, sai can kuma ka ganka dumu dumu ko. Allah ya tsare mana imanin mu. Allah ta'ala ce qul tamatta'a bi kufrika qalila. Allah ta'ala ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga wannan kafirin wanda yake gani ikon shi da isan shi zai iya amfanar da shi, to ka more rayuwar da kake akai yanzu da kafircinka akai ɗan kaɗan. Shine rayuwar da ya takaitacciya ce, wato cikin ɗan lokaci za a yi baka. Wanda kuma ana magana ne ga Abu Jahal. Wasu ka ce Abu Jahal ake magana da shi domin shi ne yake tunƙaho da abin da Allah ya bashi na matsayi da iko da ƙarfi, kuma duk abin da ya yanke a yankin Qurayshawa babu wanda ya sai ja da shi. Sai aka ce to ka more da kafircinka, ka more cikin kafircinka ɗan kaɗan, shine zaka koma zuwa ga Allah ɗan shekaru ne kaɗan. Innaka min ashabin nar, lalle kai kana daga cikin mutane ‘yan wuta. Kaga shi an mai albishir da wuta kai tsaye. An gane ko? Amman huwa qanitun, Allah ta'ala ce koko wanda ya kasance mai da'a ga Allah shine mai yawan bauta, ana al-laili shine wani yanki na cikin dare, shine wanda zai tashi cikin dare ya da'a ga Allah, karanta alkur'ani, ya salla, ya zikirai, sajidan yana mai sujjada ga Allah, wa qa'ima ya miƙe ya sujjada, ya sal, ana magana akan sallah kenan. Yahdharu al-akhirah, yana taka tsantsan game da lahira, shine kada ya koma zuwa ga Allah ana tuhuman shi. Wa yarju rahmata rabbi, kuma yana fatan rahama daga ubangijinsa. Duk wanda kaga yana bauta, yana kusan neman kusanci zuwa ga Allah, to yana tsoron azaban Allah ne kuma yana fatan rahamansa. An gane ko? To sai Allah ya ce za su zama daidai da wanda baya yi? A ba zama daidai ba. Bayan da za mutumin da zai tashi lokacin da kowa ke bacci, ya hana kanshi bacci, ya ta neman lahira kuma da duniyarsa, kuma su zama daidai da wanda shi kuma babu ruwansa da wannan. Allah ce ba za su taɓa zama daidai ba. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Shin waɗanda yake ka suke neman sani, wanda suke karatu, wanda suke neman ilimi na addini, za su taɓa yin daidai da waɗanda ba sa yi? Su ma ba su zama daidai ba. Babu yanda za a yi ka zauna kana neman fahimtar addininka, wani kuma ya je can babu ruwan shi, a ce kuma duniya da lahira ku zama daidai. Ba za ku taɓa zama daidai ba ko? Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Allah ce sani dai kaɗai waɗanda suke da hankali, suke wa'azantuwa da tunaninsu, su ne masu hankali ko? Shine innama yatadhakkaru ulul albab, masu hankali su kaɗai suke wa'azantuwa. Allah ya sanya mu daga cikin su. Su ma waɗannan ayoyi suna ƙara tabbatar tauhidi kuma da ɓata ainihin tunani da kuma ra'ayi na shirka da kuma wato buɗe wani ɗabi'a na ɗan adam wanda muka yi bayanin shi a baya. Shine ɗan adam yana da tufka da warwara. Shine yana so in kuma aka bashi abin da yake so sai kuma ya saba da abin da ake so. Bayan in aka bashi abin da yake so yayi abin da ake so, daga lokacin kuma sai ya saba. Wannan aksariya ɗan adam, amma ba ana nufin kowa haka yake ba. Wani kuma lokacin da aka mashi abin da yake so, lokacin kuma zai yi abin da wato ake so. Wannan ke nuna su suka fi zama kaɗan daga cikin mutane. Sannan kuma wannan akwai bushara ga waɗanda suka ɓace game da tafarkin Allah kuma suke ɓatar da waninsu, shine ad-dallin wal mudallin. Bisharar su ce wuta. Sannan kuma a muƙarana da Allah ta'ala yayi tsakanin masu da'a da masu sabo, kuma ya ce shin za su iya zama ɗaya? Kaga mai zunubi da wanda baya zunubi ba za su taɓa zama ɗaya ba a duniya da lahira. Rayuwansu ma ba ɗaya ba ne a duniya, kuma a lahira ma haka. Kuma Allah ta'ala sai ya gwama tsakanin wa? Shin tsakanin mai ilimi da jahili za su zama daidai? Su ma ce ba za su taɓa zama daidai ba. To wannan ana tabbatar da afdaliya ne, fifiko. Da Allah ya ta'ala ce amman huwa qanitun ana al-laili sajida, shin wanda yake wato da'a ga Allah, wani ɓangare na dare ya ɗiba ya yi, yana mai sujjada, yana taka tsantsan da abin da zai haɗu da shi a gaban Allah a lahira, shi za su zama daidai da wanda babu ruwan shi? Ana nufin wanda yake wa'azantuwa da abin da ake so ya wa'azantu da shi, to ba za su taɓa zama daidai da wanda babu ruwan shi ba. To shi yasa duk lokacin da Allah ta'ala ya taimake ka akwai wani kafa da kake samun wato kusantuwa zuwa ga Allah, to kada ka yi wasa da shi. Baiwa ce, ba ta kowa ba ce. Idan har kana iya zama ka saurari wa'azi, ko kana iya zuwa ka nemi ilimin addini, kana iya kusantan malamai su faɗa maka Allah, to ka riƙe wannan hanyar, kada a ce kuma yanzu ka daina, da haka muka yi. Za ga wasu Allah ya taimake su tun da ƙurciyansu har mutuwa a haka suke, amma za ga wasu kuma su rasa wannan ni'ima ɗin. To kada ka taɓa tsammanin kai da baka da wannan ni'iman, to kana ganin cewa waɗanda suke cikin wannan ni'iman kuma ka fi su da wani abu. Domin wani lokaci shaiɗan sai ya raya mutum wannan, hatta fa tafsiri da ake yi ba, wani gani yake ku naku ne bar da shi, kuma da gaske fa yake ba. Da haka shi yasa da za a yi zai tashi ya fita, ya ce ku dai abin ya shafa, amma ni bar da ni, ni abin da ya shafe ni kawai in je in kwanta in yi bacci, an jima in je in nemi me. Ya zama wa wannan bawan da Allah ta ya kwatanta shi cewa wanda kawai shi da daddare zai kwanta gaba ɗaya daren shi babu ganawa da Allah, sannan da rana kuma zai wuce kawai neman abinci ne. Shi ya zama bawan mai bawan cikinsa, wanda ya fi kowa asara. Kai kenan ba ruwanka da lahira, sallan ma dan dai an saba da ita ne. In baka yi ba za a ce wannan ba musulmi ba ne, ko kuma sabo da yin sallah, amma ba kana yin wani abin da kake ji kana kusantuwa zuwa ga Allah ba. Don ba kowa ba ne wanda yake sallah kana ganin wai yana sallah dan Allah ya sa shi ya sallah. A yana sallah dan ya saba da yin sallah ne, yana sallah dan saboda kada a ce baya sallah. Ba dukkan mutane da suke sallah kake gani wai suna sallah dan Allah ba. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu hankalta. Duk abin da za a ce maka zai kusantar da kai zuwa ga Allah, kada ka yi wasa da shi. Domin Allah ta'ala da ya saukan maka da wannan wahayin ya san cewa babu abin da za ka iya rayuwa da shi mai kyau da ya wuce wahayin nan. Allah ya taimake mu. Na'am.
قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
Allah ta'ala ya ce qul ya ibadiyal ladhina amanu, ka faɗa musu ya Rasulullah, ya ku bayina waɗanda suka yi imani, ittaqu rabbakum, ku kiyaye Ubangijinku. Kira ga masu imani kuma su kiyaye Allah, wato su tabbata akan imani kada su sauya, su rinjaya akan imani kada ainihin rashin imani rinjaye su. Lillazina ahsanu fi hadhihi ad-dunya, lalle waɗanda suka kyautata a wannan rayuwa ta duniya, hasana, suna da kyakkyawan sakamako, ita ce aljanna. Kaga an ce su tabbata akan takawa Domin imaninsu ta amfane su. Dan sun tabbata sun yi imani a karon farko, daga baya suka sauya, to imanin farko baya iya amfanin su. Amma waɗanda suka kyautata a wannan duniya shine suka yi da'a, to suna da lada. Wannan ladan ita ce aljanna. Allah ya taimake mu. Wa ardullahi wasi'a, sannan ƙasar Allah tana da yalwa ta yanda in sun samu kansu da a matsi da takura inda ba su iya addini, to su koma wani wurin da za su iya yin addininsu. Kada su ce an fi ƙarfinsu, ba za su iya barin garin ba, ko wani dalili ya sa su tsaya a garin kafirci har ya da ƙarshe a rinjaye su, su koma ga mai kafirci bayan sun yi imani. Wannan ana izina gawa masu hijira ko game da abin da ya shafi hijiran mutan Makka zuwa Madina, ko hijira daga garin da baka iya addini zuwa ga garin da kake iya addini. Sai Allah ya ce innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sanan dai kadai Ubangiji ta'ala yana cika ma masu haƙuri ladaddakin su ba tare da me hasafi ba, ba tare da iyaka ba, ba tare da ya isa haka ba. Suka ce yuwaffas sabiruna, masu haƙuri. Wasu ka fassara sabiruna sa'imun, shine Allah Ubangiji yana cika ma masu yin azumi ladan su ba tare da iyaka ba. Domin manzo Allah sai ya ce Allah ya ce as-sawmu li wa ana ajzi'u bihi, ko azumi na wane ni na san abin da zan ba da. An gane ko? To idan ana ta ba da abu a ce kai in kai kaza naka ne, da aka zo kanka sai aka ce kai wannan tsaya, kaga daga nan zaka san naka yafi nau'in da aka ba a baya ko? To haka masu azumi suke. To da aka ce masu azumi ko masu azumi ma sun samu wannan ladan ne saboda me? Haƙurinsu. Haƙuri akan barin yunwa, barin ƙishirwa, barin abin da ya shafi sha'awa, duka sun yanke shi saboda me? Saboda Allah. Sai Allah ya ce kuma shi wannan sakamakon nashi ne, shi ya san abin da zai ba da. Sai ce innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, ko as-sabiruna ko as-saimun. Allah ta'ala ce qul, ka faɗa musu, inni umirtu, lalle ni ma an umarce ni an a'budallaha, na bauta wa Allah, ba ina umartan ku ba ne ni na saba ko, mukhlishan lahu din, ina mai tsarkake addinin gaskiya ga Allah. Shine ni ma an umarce ni tauhidi kamar yadda nake umartan ku, ni ma ban da ikon kauduwa zuwa ga shirka. Wa umirtu ali an akuna awwalal muslimin, sannan an umarce ni na kasance daga cikin farkon masu miƙa wuya. Shine duk abin da manzanni suke kira akai, to gaba ɗaya sun fara yi kafin waɗanda suke kira. Shine awwalul muslimin. Qul, ka faɗa musu ya Rasulullah, inni akhafu, lalle ni ma ina tsoron Allah, ina jin tsoro in asaitu rabbi, idan har na saba ma Allah game da abin da nake kiran ku zuwa gare shi, azaba yawmin azim, ina jin tsoron azaba yini mai girma. Shine ni ma yanda nake cewa ku tsoraci fushin Allah, ni ma haka. Ni ma yanda nake cewa ku kiyaye saban Allah kada ya muku azaba, to ni ma haka. Ina jin tsoron ina saban Ubangiji na azaban wani yini mai girma. Qul, aka ce ƙara da ya faɗa musu, qulillaha a'budu, kace Allah kaɗai nake mabauta, mukhlishan lahu dini, ina mai tsarkake addini na gare shi. Wato ni ma ina tsarkake addini na ga Allah shi kaɗai. Allah ta'ala ce fa'budu ma shi'tum min duni. Idan ka faɗa musu wannan kalma mai kyawu, kalma da ke kunshe da tauhidi, to ka ce su su bauta ma abin da suka ga dama. Fa'budu ma shi'tum, idan kun ƙi bin tauhidi, to ku je ku bauta ma duk abin da kuke bauta ma kuma bayan Allah. Ku bauta ma abin da kuka so na gumaka ko kiran wani kowa bayan Allah ko. Idan aka ce ka daina kiran wani irin kiran da ake ma Allah, ka daina kiran wani don neman taimako ko agaji ko, kaga an yi lokacin da a baya har ƙasar nan sai ya zama izgili ga wanda yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ya zanto shine abin zargi, shine abin a kama shi a kai shi gidan yari, saboda kawai yana tabbatar da kalmar nan. To kaga wannan sai Allah ya ce to ka faɗa masu su je su bauta ma duk abin da suka dama ko. Fa'budu ma shi'tum min duni qul innal khasirina, ka faɗa musu lalle asararru ba wanda suka rasa wani abu a duniya ba ne, suka rasa dukiya, suka rasa matsayi, ko suka rasa wani alfarma da suke da shi. Su waye hasararru? Allazina khasiru anfusahum, suna wanda suka yi asaran kawunansu. Me yasa suka yi asaran kawunan? Saboda sun shiga wuta. Kaga wanda ya shiga wuta ya asaran kanshi. Wa ahlihim, kuma sun yi asaran iyalansu, yawmal qiyama, rana alqiyama sun yi asaran iyalansu wanda Allah ya tanada musu da sun kyakkyawa aiki, sune hurul in da wayannan ƙananan yara, wa yadufu alaihim wildanun mukhalladun ɗin nan. Kaga sun zama ahalinsu, sun yi asaran su domin sorayen aljanna za su gaje waɗannan ƴaƴan ko.
Ala dhalika huwal khusran al mubin. Allah ta'ala ce ala kusura dhalika huwal khusran al mubin. Asaran kai da iyali shine mafi asara, asara wanda yake a fili. Allah ya tsare mu. Lahum min fawqihim dhulal. Allah ta'ala ce su ‘yan wuta a saman suna da wata irin inuwa na wuta, shine zulalun minan nar fi zulumatin abin maganan inuwa da ya zo a suratul mursalat ko la zalilin wala yughni minan lahab. To wannan zulalun nan inuwa ce amma ta wuta. Me ya haɗa wannan inuwa? Hayaki, bulan wuta, tushen wuta, su suka haɗu suka ba da wannan inuwan. Shi yasa aka ce inuwa ce wacce ba ta ba da mai sanyi. Da kaji an ce inuwa ana masu izgilanci na abin da aka ce 'yan aljanna suna da inuwa na shaƙatawa da sauransu, amma su ma suna da wata inuwa amma da bulan wuta da harshen wuta da kuma hayaki suka haɗu suka ba da wannan inuwa. Sannan kuma inuwan sama ta ba da irinta, wa min tahtihim dhulal, sannan a ƙasansu kuma akwai irin wannan inuwa ɗin, inuwan da hayaki da bulan wuta da harshen wuta ya samar da shi. Allah ya mana tsari da wannan inuwa. Shi yasa Allah ya ce lahum min fawqihim zulalun minan nari. Kaza an ce zulal sai ka ɗauka to ƴan wuta ma suna da inuwa, sai ka ce inuwan wuta. Me ya samar da inuwan kaza? Wa min tahtihim zulal, sama da ƙasan su akwai wannan. Allah ta'ala ce zalika, wancan bayani da ake muku na ƴan wuta da abin da zai same su, yukhawwifu Allahu bihi ibada. Ubangiji ta'ala yana tsoratar da bayinsa ne da shi, domin ka tuna duk wata daɗi in dai za ta zama ƙarshen ta wuta, to ba ta zama daɗi kenan. Shi yasa za a fito da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya ko, amma an yi rashin sa'a ya shiga wuta. Sai a tambaye shi cewa ka taɓa jin daɗi? Me zai ce? Zai ce me jin daɗi? Saboda shigan shi wuta ya mantar da shi menene jin daɗi. An gane ku? Sai ce zalika yukhawifu Allahu bihi ibada ya ibadi fattaqun. Allah ya ce ya ku bayana ku kiyaye ni, shine ku bi abin da na umarce ku. Shine Allah Ubangiji shi ya halicce ku, ya mallake ku, kuma yake gudanar da al'amuranku. Da ku yi imani da shi, sannan ku kiyaye shi ta hanyar barin sabansa. To wannan ke nuna mana babu ko shakka yadda Allah ta'ala ke kulawa da manzansa da sauran muminai, ta yadda yake shiryar da su zuwa ga abin da zai sa su samu kamala, abin da zai sa su samu arzikin duniya da lahira. Allah ya taimake mu. Wannan kuma ke nuna wajibcin taqwa. Abin nan da ake cewa ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ba wai abu ne wanda sai ka zaɓa za ka yi ko ba za ka yi ba. A'a, dole ne. In dai kana so ka samu kyakkyawan sakamako, to dole sai ka yi takawa, sai ka danna zuciyanka, sai ka yi abin da akwai wahalan yi ko sai ka yi abin da ba ka so ka yi. Yanzu duk mai galibinmu haka muka dare ba cika ba, ba mu huta ba, ko mun zo mun zauna. To kuma bayan da za a ce ka zama daidai da wanda kuma shi mai ya zaɓi hutu akan irin wannan ko ba za su taɓa zama daidai ba. To haka kuma wannan ke nuna cewa tauhidi shine ka bauta ma Allah shi kadai. Akwai tauhidi da za ga ana yadawa ta me ta ash'ariyanci ko tauhidi ta abin da ya shafi wasu kalmomi da za a ce danganta ma Allah su shine tauhidi. A ce alqidamu wajibu lillahi ta'ala, albaqa'u wajib, sai a ce shine tauhidi. Tauhidi ko shine ka yadda Allah ke azurtawa, shi ke rayawa. Ba sa so a shigo tauhidin uluhiyya, cewa ba a kiran wani irin kiran da ake ma Allah. Sa ce kawai ka yadda Allah ke azurtawa, shi ke kashewa, shi ke rayawa, shine tauhidi. Amma duk wani abin da ba wannan ba, ba sai ka kawo shi ba, ba sai ka faɗe shi ba. To fa tauhidi shine ka bauta wa Allah shi kaɗai. Duk wani abin da ya ce maka wannan da alaka da tauhidi ko aqida, to lallai shi ya tabbatar ma Allah ɗayantaka ta komai, ta ɓangaren ayyukansa, ta ɓangaren abauta masa, ta ɓangaren abin da ya shafe shi, ya zama shi kaɗai ne ba a haɗa shi da wani. To wannan shine tauhidi. Wannan kuma ke nuna falalan musulunci da kuma wa musulmai. Ubangiji Allah ya gatanta su da me? Lilladhina ahsanul husna wa ziyada, ko lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, ko wani abu makamancin haka. To kaga Allah ta'ala ya ce waɗanda suka kyautata su ne musulmi, to suna da kuma kyakkyawan sakamako. Kaga aljaza'u min jinsil amal ko? Su muminai da za su samu kyakkyawan sakamako ba wani abu ba ne wanda kawai Allah ya zaɓe su ya ba su, saboda su ma me sun kyautata. Me suka yi na kyautatawa? Sun yi imani kuma sun yi taƙawa. To shi yasa har yanzu abin nan guda biyu shi ake buƙa. Duk wani abin da zaka ga ana kiran musulmi ko duk abin da Qur'ani ya kunsa, mafi yawancin shi imani ne da takawa kawai.
Domin imani takawa shi ke sa duk abin da Allah ta'ala ya umarce ka yi, ka yi ƙoƙarin yi, wanda kuma ya hane ka yi ƙoƙarin hannuwa ko? To shi sa guzurinka a dai inda kake shine imani. Menene imani? Shine abin da ba lallai ba ne ka gan shi ko ka ji shi ko ka taɓa shi, sai aka ce maka yana faruwa ko akwai shi ko zai faru, sai ka ce to ka yi imani tunda Allah ne ya faɗa ko manzansa ko? Takawa kuma shine abin da ba a so ka yi ko abin da ake so ka yi, sai ka ce to za ka yi kuma za ka bari. To waɗannan abin guda biyu shine guzurin kowane mumini. In kuma kaga an ce maka wane waliyi ne ko wane manzo ne ko annabi ne, to dukansu waɗannan abin guda biyu ne ya kai su, imani da takawa. To gwargwadon yadda ka ɗibo, gwargwadon yadda ake ɗiba maka kenan a lahira. Allah ya sa mu dace. Kuma wannan ke nuna asara babba, ba asaran dukiya ba, ba asaran matsayi ba, ba asaran alfarma ba, shine asaran me? Mutum ya asaran kanshi. Ya mutum yake asaran kanshi? Shine ya aikin da zai shiga wuta da kanshi. Kaga ya asaran kanshi kenan. Sannan kuma ya asaran iyalan shi da Allah ya halitta masa. Yanzu kowa na da gidan shi da masaukin shi da iyalan shi a aljanna, kamar yadda kuma yake da kwatankwacin haka a wuta. To lokacin da kuma ya zaɓa ya shiga wuta da ayyukansa, sai zanto wancan iyalan da aka tanada mashi yayi me? Yayi asaransu. Wannan kuma shine Allah ta'ala ce zalika huwal khusranul mubin, shine wannan asara wacce take a fili, shine asara ta har abada ko? Amma duk wata asara ta duniya ba ta har abada ba ne, domin duniya kaɗan ce in an kwatanta ta da lahira. Allah ya taimake mu. Sai mu tsaya na abin nan faɗin da Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure ko taɓa harshe. Wa alaikum salam.
Wannan shi ke nuna ainihin wato isar ikon Allah da ƙudurarsa.
Na'am.
Tun daga shi Abu Jahil da ainihin Abu Lahab da matar shi.
Na'am.
Tun suna raye, Ƙur'ani ne ya tabbatar da su ‘yan wuta ne.
Ƙwarai.
Kuma ba sai su canja ba. Haka
Haka haka ya tafi. Har yanzu kuma ana karantawa. Kaga Allah mai iko ne akan komai. A ce kana raye a ce maka dan wuta. Kaga wannan shine babban asara. Allah ya tsare mu. Abin faɗin dai Allah ya ba mu ladan shi. Wanda muka yi kuskure ko taban harshe Allah ya gafarta mana. Kowa da bukatun suna alkhairi Allah ya biya masa. Wanda ke cikin wani kunci ko damuwa Allah ya yi masa. Wanda ba su lafiya gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da alamunta Allah ya kare mu da ita, amfanar da mu da ita. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Muna tawassuli da wannan majalisi mai albarka, Allah ya ƙara mu rayuwar mu albarka, Allah ya ƙara mu zuriyar mu albarka, Allah ya ƙara mu neman mu albarka, ƙasar mu Allah ya ƙara mata albarka. Tsanani da ke addaba mu a wannan ƙasa Allah ya kawo mana sauƙi da gare ka. Wanda suke shirya mana tsanani da ta'addanci Allah ka yi mana maganin su. Wanda suke hannun miyagu an yi garkuwa da su duk inda suke Allah ka kuɓutar da su, ka amintar da su. Mu kuma Allah ya ƙara mana tsaro da kariya da gare shi. Allahumma la tada lana dhanban fi maqamina hadha illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadaita, wala ha'ijan min hawa'ij ad-dunya wal akhirati illa qadaita ya arhamar rahimin. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان زينه في قلوبنا، كره إلى الكفر والفسوق والعصيان، اجعلنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضاه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والأجسام الأسقام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نسألك اللهم نتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم. آمين.